Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin Daga Marubutanmu ne wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Bello kuwa yini guda sannan ta farfaɗo cikin mawuyacin hali dan barin ya bata wuya sosai. A taƙaice dai sai da ta kwana 3 sannan aka sallamo ta ta dawo gida. Tana kuka ta rungume 'ya'yanta cikin tashin hankali na tunanin irin rayuwar da za su yi babu malam a duniya. A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. IBR Central Market ya aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Malam Ɗanladi shi ya dinga kwantar mata da hankali da cewa Allah na sane da su kuma shi ne gatan bawa. Zai kawo masa tallafinsa kuma shi ma Allah da ya alkawarin riƙa su cikin amana. Tun daga lokacin Bello ta rasa lafiya, mutuwar mijinta ta buge ta ba da wasa ba. Haka ma 'ya'yanta, musamman Ladiyo wadda a lokacin ta zama budurwa, ta fi maraƙisiya hankali, sai dai ka gansa a ɗaki suna ta kuka. Mahaifiyarsu na ba su labarin su da cewa idan malam ya mutu shi ma ina suka kama, tun da ta haƙiƙance danginsu ba za su amshe ta ba, balle har ga yara guda biyu. A lokacin samari sun matsa wa Ladiyo tun mahaifinta na raye, kasancewarta kyakkyawar bafulatana mai duhun fata da jiki mai kyau, amma sam ba ta sauraron kowa. Ana gab da mutuwar Malam Kalla suka haɗu da Alhaji Ayuba, ya ganta ta je kasuwa, ya ji ta kwanta masa a rai sosai, don haka ya biyo ta har sun yi magana da Malam Kalla da Malam Ɗanladi, don Malam Kalla burinsa dama ya aurar da 'ya'yansa da zarar sun samu miji, ko don su haifa masa jikoki ya haɗa zuri'arsa, shi ma don rashin dangi da gatan 'yan uwa na damunsa a zuciya. Ashe babu rabon zai gani, don tuni Ladiyo ta amincewa Alhaji Ayuba suna ɗan yin zance akai-akai. Yana shirin turo magabatansa mutuwa ta ɗauke mata mahaifi da shi aka yi zaman makoki. Alhaji Ayuba ya fito daga wani irin tsatso wanda ba su da haɗin kai balle son zumunci. Suna nan a unguwar bakin ruwa, mahaifinsu mutumin kirki ne. Amma fa matansa guda biyu da 'ya'yansa ba sa da zumunci ko kaɗan, ba su son juna. Tun yana raye yake ƙoƙarin ganin ya haɗa kansu, Allah bai nufa ba har ya mutu. Ayuba mahaifiyarsa ita ce ta biyu a gidan, amma ta rasu tun yana da shekara 15 a gurin haifa masa ƙani. Suka tafi ita da cikin. Su biyu ta haifa a gidan, shi da ƙaninsa Hamisu. Sam tsarin gidan bai da kyau, musamman Ayuba da ya fi kowa zuciya da fushi. Baya magana da kowa, hatta ƙaninsa ciki ɗaya ba sa ga maciji. Tun a dalilin rabon gado, don haka suka taso kansa a rarrabe, kowa kansa ya sani. Ita ma matar gidan uwar gida 'ya'yanta kawai ta sani, don muguwar mace ce. Wannan ya kawo masa rashin zumunci sosai, don babu ruwan kowa da kowa. Ga su da yawa, amma taron tsintsiya ne, ba su shara. 'Yan uwan mahaifinsu kaɗai wasu ke zumunci da su, su ma 'yan uwan uba sai sun ga kana da abin hannunka sannan za su daidaita da kai. Ko kuwa ba za ka ba su ba, to sam ba za ka zo musu da buƙata ba. Ayuba sam baya da zuciyar nema, sai dai ya samu a sama ya ɗaga hankalin kowa, sai da aka raba gado aka bashi nasa, dan ya ce aure zai yi, inda ya sa'a a raban gadon ya samu gida guda ɗaya na mahaifinsu da ya zuba 'yan haya. Nan da nan sai ya tashe su ya gyara shi, a lokacin yana neman auren Ladiyo. To bayan 40 ɗin mahaifinta ya turo magabatansa, a yanzu Malam Ɗanladi shine mai bada Ladiyo, don haka shine ya tarbe su shi da mutum biyu da ya gayyato, aka karɓi kuɗi. Aka sanya ranar biki wata 3 masu zuwa. Tunda ba karatu suke ba a lokacin ma, karatun boko bai yi yawa ba, dama allo ce suke zuwa a bayan gidansu da safe da yamma, har ma Ladiyo ta sauke, da yake mace ce mai fahimta da kuma himma ga natsuwa irin ta mahaifiyarta. Bello saɓanin Maraƙisiya da take da faɗa, har ɗaki Malam Ɗanladi ya shigo ya dire wa Bello kuɗin auren, ya mata bayanin lokacin da aka sanya, ya ce sai ta fara shiri da abin da yake a hannunta. Shi kuma in Allah da ya yi alƙawarin zai yi wa Ladiyo kayan ɗaki daidai ƙarfinsa.
Bello ta rinka zuba godiya har da kuka, ya ce babu komai, yi wa kai ne, ai sun zama ɗaya. A lokacin fa Salamatu ta kafa wa Bello karan tsana, ganin yadda mijin take shishshige mata, a ganin ta kada ya ce zai aure ta ya haɗa su, wanda ko kusa babu hakan a zuciyar Malam Ɗanladi. Bello mai haƙuri ce, don haka ko kusa ba ta tankawa Salamatu, a ganin ta ko don darajar mijinta da ya masu komai a rayuwa ai sa saurara mata, dan tana matuƙar ganin ƙimar mutumin, tana bin sa da addu'ar alkhairi duk sallar da ta yi ta farilla. Lokaci babu wuya tuni ya zo an fara shirye-shiryen biki na Ayuba da Ladiyo. Ayuba ya haɗa wa Ladiyo lefe iya ƙarfinsa don babu taimakon wanda ya samu. Shi ma kuma cewa ya babu wanda yake son ya taimaka masa tunda da kuɗinsa a hannunsa, duk da ba wata sana'a yake ba. A ɓangaren Ladiyo ma mahaifiyarta Bello ta yi ƙoƙari da kuɗin da ta dinga tarawa na wankau da sirfe da take yi, tunda Malam Ɗanladi na ƙoƙari akan cin su da shan su. Ta yi mata kayan kicin da buƙatu yadda ya samu. Malam Ɗanladi ya yi mata kayan ɗaki madaidaita, aka ƙuƙuta aka yi biki, amarya ta tare a gidan Ayuba. Da farko zaman sa abin sha'awa don tana samun kulawa da soyayya daga gare shi. Watan ta 5 ta samu ciki, a lokacin kuma Ayuba ya cinye komai na gadonsa, ya dawo ya rungume hannu sai buga-buga, ita ba gata balle ta samu a gidansu. Ko gidan da ake riƙon su tunda ba nasu ba ne ba arziki suke ci, ita kanta mahaifiyarta da ƙanwarta san musu ake, wata rana ma sai Salamatu ta hana su abincin ko ta zuba musu ɗan kaɗan, wata ran ma don mugunta na jiya za ta zuba masa har ya fara yami, dole haka za su ci idan suna jin yunwa, dan ba za su iya sanar da malam ba gudun kada su haɗa faɗa. Ladiyo ta san da wannan, shi yasa farko-farkon aurenta idan ta yi girki mai daɗi sai ta baiwa almajirinta ya kai wa mahaifiyarta, amma sam sai Ayuba ya nuna bai yarda ba. Tun a lokacin Ladiyo ta fara fahimtar halinsa. Amma da yake mai haƙuri ce bata tankawa mafaɗacin ba idan ransa, musamman idan ransa ya ɓaci. Bata rufe shekara da aure ba ciwo ya kwantar da Bello sosai, dama tun rasuwar Malam Kalla ta rasa lafiya, sai dai ta warke ta sake kwanciya, duk ta fige ta rame sai ƙashi, ko aikatau ɗin ba ta iya yi. Hankalin 'ya'yanta biyu ya tashi domin da aka aiko wa Ladiyo Malam Ɗanladi ya ɗauke ta sun tafi asibitin Murtala. Sai da ta je Salamatu ta ce suna asibiti, ta bi su, halin da ta riski Bello ya tada hankalinta, ita da Maraƙisiya. Suka rungume juna suna kuka gwanin tausayi, ba su da kowa sai mahaifiyarsu, don haka suke cike da tashin hankali kada ita ma su rasa ta. A cikin asibitin bawan Allah Malam Ɗanladi shi ya ɗauke ta, sai yammaci aka samu ta dawo hayyacinta. Har suka zauna kusa da ita a gadon da take, ta dinga kallon su kawai tana so ta magana amma kamar an ɗinke bakin. Su kuwa babu abin da suke sai kuka. Su biyun ne suka kwana a gurinta. Wajajen asuba Ladiyo ta ji Bello na wani irin nishi, tana motsi, jikinta duka yana rawa. Sai ta tsure ta tashi Maraƙisiya suka fara kuka, dan sun san a wannan lokacin babu likitan da za su kira ya duba ta. Idan suka yi duba da irin wulaƙancin da wasu daga cikin likitocin ke yi. Maƙotansa a ɗakin waɗanda su ma ba su yi bacci ba suka rinƙa ba su haƙuri, sai suka dinga yi mata tofi a fuska da duk jikinta, amma ba su bar kuka ba. Sai zuwa can ta shiru ta rufe idanunta, suka sauke ajiyar zuciya dan ga zaton su bacci ta samu, ashe tafiyar kenan. Sai bayan asuba da likita ya shigo ya duba ta suka ga ya ja mayafi ya rufe fuskarta. Su duka suka zaro ido a rikice har suna haɗa baki, likita me ya faru? Ya girgiza kai, sai dai a yi haƙuri don Allah ya yi mata cikawa. Gabaki ɗayansu suka zube a ƙasa suna kuka gwanin ban tausayi. Cikin hakan Malam Ɗanladi ya iso, shi ma hankalinsa ya tashi matuƙa da rasuwar Bello, ƙwalla ta cika idonsa tab. Allah kenan baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Da ƙyar ya tattaro kansu suka nufo gida da gawa, hatta Salamatu duk iya abin da take yi, amma mutuwar Bello ta girgiza ta. A lokacin aka yi mata wanka aka miƙa ta kushewa. Cikin 'ya'yan nata biyu sai ka rasa wanda ya fi wani jigata, sai dai kaga sun rungume juna suna rera kuka abin tausayi. Yanzu ne suka cika marayu. Malam Ɗanladi na iya ƙoƙarinsa wajen kwantar musu da hankali da cewa kada su ɗaga hankalinsu. Haka Allah ya hukunta, babu wanda ya isa ya canza rubutaccen al'amari daga Allah. Amma ya alƙawalin matuƙar yana raye ba za su yi maraici ba, zai riƙe su cikin kulawa da amanar da kowane uba zai ba wa 'ya'yansa.
Tunda Allah ya haɗa su da iyayensu, ya ji hankalinsa ya kwanta da su, yana ƙaunarsa a cikin ransa, don haka su nemi natsuwa a ransu har muddin rai zai zame musu uwa da uba. Wannan ne ya ɗan kwantar da hankalinsa, amma fa ba su iya barin kukan ba. Da zaran sun tuno da rashin da suka yi, shi kenan su da Bello sai a lahira. Har tsawon kwana 7 suna karɓar gaisuwa daga tsirarin mutane da suka san su da Ayuba aka yi zaman makokin, shi ma ya tausaya masa sosai. Bayan an share makoki, Ladiyo ta koma gidan mijinta, Maraƙisiya ta ci gaba da zama a ɗakin mahaifiyarsu, sai dai ko wata ba a yi ba Ladiyo ta ɓarin cikin da take ɗauke da shi sakamakon damuwa da tunani da ta sa a ranta, sai dai ta kwana 2 a asibiti sannan ta warware. To bayan wannan sai da ta sake yin wani ɓarin sannan ta samu cikin Hibba, wanda cikin ikon Allah tun da ta ɗauke shi sai da ta sauke shi, inda ta haifi ɗiya mace wadda ta sanya wa sunan mahaifiyarta na gaskiya, wato Muhibba, wanda aka fi kiranta da Hibba. Yarinya kyakkyawa mai kama da mahaifiyarta, haske ne kawai za ta nuna wa Ladiyo, duk da ita ma ba farar bace. Tun daga sannan bata sake haihuwa ba. Sannan a lokacin zaman su ya fara taɓarɓarewa da shekaru suka ja. Dan dai Ayuba baya da abin yi sai dai buga-buga, yau a samo gobe a rasa, wata ran sai su wuni ba su ci komai ba. Ayuba mutum ne mugu maƙetaci, sannan baya da tausayi, sai ya fice tun da safe ya bar Ladiyo da Hibba cikin yunwa ba tare da ya bar musu ko ƙwayar shinkafa ba. A waje zai cika cikinsa ya dawo yana muzurai, idan ta magana ya rufe ta da faɗa cewa sata take so ya yi, shi matan da ya fita bai sanya komai a cikinsa ba. Haka Ladiyo ta dinga sanya kayan ɗakinta tana siyarwa suna cin abinci ita da 'yarta da shi kansa Ayuban, har ya zamana ta kaɗar da komai sai kwabar ajiyar kayansu da ɗan abin da ba za a rasa ba. Amma duk da haka Ayuba baya gani, abu kaɗan zai rufe ta da faɗa, wata rana har da mari. Saboda ya shigo da ledar abinci, Hibba babu wayo tana jin yunwa yana ajiyewa, ya shiga ban ɗaki ta ɗauka tana ci. A ranar ita da mahaifiyarta sun sha zagi da duka. Ladiyo ta yi kuka mai yawa tana cewa a ranta duk wannan abin da Ayuba yake mata dan ya san bata da gata shi yasa yake mata, dan ya sha faɗi cikin gori da izgilanci cewa bata da wani cikakken asali, duk faɗin Kano ba za ta ce ga mutum ɗaya ɗan uwanta ba illa Malam Ɗan Ladi da zaman mutunci ne ya haɗa su. Shi ya amince ma ƙaddara ce kawai ta sanya ya aure ta. A ranta ta ce, kai kuma da kake da dangin marasa amfani fa, ni tun da nake da kai bai fi mutum biyu zan ce ya ziyarce mu a dangin naka ba. Da irin waɗannan 'yan uwan ai gara babu su, daga kai har su kowa zuciya babu kyau a ranta. Take addu'ar Allah ya zamo gatanta ya kawo mata sassauci, dan da farko ta ɗauka Ayuba zai zame mata mijin marainiya, ashe ba haka bane ba, tana tsoron ta rayu irin rayuwar da iyayenta suka yi, sannan ita ma ta mutu a wahalce ta bar 'ya'yanta cikin rashin gata da maraici. Cikin lokacin auren Maraƙisiya ya tashi, daga ita har Ladiyo murna suke saboda irin wahalar da take sha a gurin Salamatu, wadda ko kusa ba ta son zamanta tare da su. Ta sha cewa malam ɗin wai ta koma gurin 'yar uwarta da zama, tun da dai a yanzu ta samu muhalli, akan wani dalili zai mayar da su kamar 'yan uwansa na jini? Taimako ne su da iyayensu ya yi musu, ai ya isa haka. Malam Ɗanladi sai dai ya murmushi ya ce, Salamatu kenan, baki san ɗimbin ladar da ke tattare da taimako ba, balle kuma taimakon maraya. Wallahi ni a yadda nake kallon yaran nan ‘'ya'yana na ciki na, saboda sun ɗauke min kewar haihuwar da Allah bai bani ba. Suna mani biyayya da taimaka min ta fannoni da yawa. Na amince cewa Allah ya aiko min da Malam Kalla da Bello ne don su haifa min yaran nan in riƙe su. Yanzu ke Salamatu, idan akwai imani a ranki ba za ki gane yaran nan abin tausayi ba ne ba. Ita Ladiyo da kike magana ca nake a gidan aure take, ita ma mijinta ba ƙarfi gare shi ba. Gashi ta fara haihuwa. Ta yaya za a ɗauki ƙanwar ta budurwa a bata? Wannan rashin hankali ne. Idan mun yi haƙuri kwana nawa ne ita ma za ta je ɗakin nata mijin. Salamatu ta taɓa baki ta ce, ka ce ma bani da imanin mana, sannan idan ka so tun kafin ka mutu sai ka sanar a raba gadon ka da su, shine zai tabbatar min da ka ɗauke su 'ya'yanka. Shi dai bai tanka mata ba ya fice. To Maraƙisiya wani magidanci Allah ya haɗa ta da shi, ma'aikaci ne a gwamnati kuma yana da wadata da matarsa ɗaya da yara huɗu. Matarsa na nan a Kano, unguwar Mandawari, inda nan ne mahaifarsa, amma aikinsa Da zamansa ya fi yawa a Jigawa. Don haka ma can zai tafi da amarya Maraƙisiya, tana son sa sosai, kuma cikin wata 4 da haɗuwarsu har an sanya rana, sai ga lokaci kuma ya zo ya mata laifi na alfarma, an sha kuma shagalin biki. Kamar ko da yaushe Malam Ɗanladi ne ya mata kayan ɗaki, amma sai Alhaji Badamasi ya ce kada a kawo ta da komai dan ya zuba mata, saboda haka kuɗinsa suka huta. Duk da ya ba su kuɗi, ita da Ladiyo sun yi siyayyar kayan kicin. Hakika babu abin da za su ce wa Baba Malam sai addu'ar alkhairi, domin ba su ga da abin da za su biya shi ba. A yanzu shi suke kallo a mahaifiyarsu da mahaifinsu da danginsu duk duniya, tun da 'yan uwansu na can ƙauye babu wanda ke saurarar su. Tun suna zuwa har sun gaji sun watsar, wasu ma cewa suke yi ba su yadda cewa su ɗin jininsu ba ne, duk da kamanni da bello da suke yi. Bayan an gama biki Lahadi, Litinin da sassafe suka wuce Jigawa da amarya. Daga Ladiyo sai Salamatu sai maƙotansu a nan gidan Malam su uku, tunda ba dangi gare su ba. Amma wasu daga cikin dangin Malam Ɗanladi da ke Bichi, da yake ɗan can ne, sun zo. Gidan amarya da ke Dutse a nan anguwar Indian Quarters, gida ƙato mai kyawun gaske, duk da cewa dai haya ce ya kama. Komai na tsarin gidan yayi. Ladiyo ta taya 'yar uwarta murna sosai da gaske, sai kuma fatan Allah ya ɗorar da zaman lafiya ya ba su kuma zuri'a ɗaya ba. Washe gari suka juyo gida, da ƙyar aka raba Ladiyo da Maraƙisiya, suna kuka kamar sun rabu kenan. Suka dawo gida, rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu yadda take so. Wani gurin daɗi, wani kuma wurin akasin haka. Rayuwar Ladiyo da Ayuba ta sake lalacewa cikin shekarar su 7 da aure, bayan Muhibba ta yi ɓari har sau biyu. Daga nan haihuwar ta tsaya mata. Cikin shekarar su ta 8 Ayuba ya haɗu da Lami mai abinci, har soyayya ta shiga tsakaninsu. Daga zuwa siyan abinci Lami ta kamu da sansa sosai. Budurwa ce bata taɓa aure ba, amma fa ta tsofe a gida don kusan shekarunta 35. Da kaɗan ma Ladiyo ta girme mata. A kullum cikin hidima take yi wa Ayuba. Wata ran har abinci take haɗuwa flax flax ta aiko a kawo masa har gida. Albarkacin hakan Ladiyo da Hibba ke samu su ci su ƙoshi dan yayi masa yawa. Amma da ta tambaye shi daga ina ake kawo masa, babu wata shakka ya bayyana mata komai. Hankalinta ya tashi ƙwarai don yadda ta fahimci hankalinsa kacukam ya koma gun Lami tun kafin ta shigo gidan. A rayuwa Ayuba yana son a bashi, domin shi baya da zuciyar da zai je ya nemo. Shi yasa ya tsani Ladiyo, yake jifanta da mugayen maganganu tare da takaicin auren diyar marasa galihu da wadda babu wani taimako da za su iya yi masa. Asali ma mahaifinta da mahaifiyarta duk ƙauyawa ne. Sannan mahaifinta har ya mutu baya da ko gidan zama illa taimaka mashi da aka yi. Gashi a ganinsa Ladiyo ta zamo masa wahala a cewarsa, duk da ko da baya bata komai kuma ba taɓa damunsa ba balle ya gani a fuskarta. Mace ce mai gudun zuciya da kawaici. Tuni ta fara sana'ar da ta taso daga mahaifiyarta, wato wankau, shi yasa a yanzu da Ayuba ya haɗu da Lami sai gaba ɗaya hankalinsa ya koma kanta. Cikin ɗan lokaci suka ƙulla maganar aure. Ayuba ya tura wakilansa, wasu daga dangin mahaifinsa da suke shiri, suka je gurin iyayen Lami. Aka tsaida lokaci. Lami ta sakar wa Ayuba bakin aljihu kuma ta ce ba ta buƙatar wani lefe ko sauran hidindimu domin tana da suturarta. Wannan fa ai shine auren gata, ko hidimar biki Lamin ce ta yi komi don ita ce da kuɗi a hannu. Shi Ayuba ɗan bin umarni ne, a ganinsa yanzu ne zai yi aure. Ɗakin sa ya bar wa Lami, sai wani ɗakin shirgi ɗan ƙarami nan ma ya bar mata saboda ajiyar kayan abinci, don ta ce za ta ci gaba da sana'arta a gidansa. Kicin ɗin ma nasu tuni ya gargaɗi Ladiyo da sake girki a cikinsa. Ya ce na matar arziki ce Lami za ta rinka sana'a a cikinsa. Ladiyo na kallon ikon Allah, sai dai ta shige ɗaki ta ci kukanta ta ƙoshi da abin da ya ishe ta ne. Ana gobe kawo amarya, zagi ta uwa ta uba. Ta tafi gida gurin Malam Ɗanladi, mahaifi a gare ta, tana kuka ta sanar da shi halin da take ciki. Ita ba wai auren da zai yi ne abin damuwarta ba, tun da ta san Allah ne ya halatta masa, amma irin abin da yake mata tun kafin amaryar ta shigo. To idan kuma ta shigo bata san me zai yi ba. Malam Ɗanladi ya yi ta bata haƙuri, sannan ya sako ta a gaba suka dawo gida, inda ya yi wa Ayuba nasiha sannan ya tafi. Ai yana tafiya Ayuba ya sake rufe ta da faɗa har da duka, wai ta raina shi. To idan ƙarar shi za ta kai, ta nemo dangin ta mana ta gaya musu, za ta ɗauko wanda babu abin da suka haɗa. Ya dinga yi mata gorin rashin asali. A ranar ta yi kuka sosai, ta tabbata kan bata da kowa sai Allah, shine mafi cancantar ta kai wa kukanta. Domin idan ma ta bar gidan Ayuba, zaman gidan malam ba zai mata daɗi ba a yadda Salamatu ba ta ƙaunar su. Tunda Lami ta diro gidan, Ladiyo ta sake shiga tasku. Ayuba gaba ɗaya ya tattara ya tare a ɗakinta. Ya ma daina ko kallon ƙofar ɗakin Ladiyo. Sai dai ta jiyo shewar sa a ɗakinta.
Ko da wasa Lami bata kula Ladiyo ba, sai dai ka ji ta fito tsakar gida tana sakar mata maganganu na ɓatanci da gori wanda ta tabbata a bakin Ayuba ta ji. Da safe za ta fito ta soya musu kwai, a shiga ɗaki ana shan shayi, ita kuwa sai dai ta samu ta dama musu koko su sha ita da Hibba, wai idan ma tana da icce kenan, idan babu da kare-kare take haɗa wutar ta dama musu, sai su wuni ba su ci abinci ba. Babu ruwan Ayuba dan ya ce tun da ya bata kayan abinci gero da masara to sai ta san yadda za ta yi da su. Lami kuwa satinta guda ta fara yin abincin siyarwarta, duk masu siyan abincinta sun biyo ta gidanta domin dama ta sanar da su samari ne yara har da magidanta shigowa gidan suke yi. Tun safe har yamma ana abu guda, sannan ko da wasa bata taɓa zuba wa Ladiyo ba, sai dai idan suna da kuɗi su siya ko idan Ayuba ya ga dama ya ce ta zuba musu ya bata kuɗin. Al'amarin zaman gidan san babu tsari, babu adalci balle jin kai, sai Ladiyo ta rasa ma inda za ta tsomaranta. Ta ji daɗi, zaman gidan ya zamto kamar zaman prison. Mace ce mai haƙuri da kai zuciya nesa. Shi yasa sai dai abin ya ta damunta a zuciya. Kana kallon ta kasan tana cikin kunci da tashin hankali da yunwa duk ta fige. To haka ma Hibba, wadda a lokacin ta fara mallakar hankalinta, shekarunta 9 a duniya, amma tana fahimtar komai dan yarinya ce mai wayo da tunani kuma mai matuƙar son mahaifiyarta da tausaya mata akan halin da suke ciki. Sau da yawa idan ta ga Umma tana kuka sai ta zauna a jikinta ita ma ta fara kukan tana cewa, "Umma, ba za mu gudu daga gidan nan ba tunda Abba baya son mu yana dukan mu, Umma." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da atika birnin kaki fatan alkhairi.